Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, in ka mutunta kanka, wallahi a duniya kowa sai ya mutunta ka. Union European, ƙungiyar ƙasashen Europe, ta dawo Niger suna ƙaramar murya. Mun gani représentant kin Union European na Sahel ya zo ya zamna da tawagan shi, sun zamna da Premier Minister namu na Niger, Muhammad Ali Lamine Zeine. Cikin maganganun da shi wannan représentant na Union European yake yi, gashi nan kana ji da karewar zuciyar shi da yana neman a sasanta. Wai yana zancen cewa dole ne mu diba intérêt commun da muke da tsakanin Union European da Niger. Ku saurara. Dole ne wai il faut tourner la page, ya ce dole ne kawai a sake safahan, a diba wata tahiya don a manta abun da ya faru don mu gyara gaba. Yake cewa ya kamata mu yi aiki tare don amfanin 'yan Europe da amfanin 'yan Niger. 'Yan uwa, abin da kullum ya kamata mu gane ɗan Afirka, kuma musamman ma yau mu 'yan Niger da 'yan AES, Europe gaba ɗayanta ba ta iya rayuwa in babu Afirka, musamman ma yanzu. Na farko, Europe suna da matsalan aihuwa, duka Europe suna da matsalan aihuwa, yanzu tsufa suke, matansu kuma ba su yin aihuwa. Kenan su a ganin su rayuwansu ma nan da wasu shekaru 100, 200, 300, 1000, 'yan duniyan da sauranta, su a lokacin rayuwansu tsayawa ma za ta yi. Zai zama to babu European ɗan asali. Sannan ban da shi, cikin Europe gaba ɗayanta ƙasa ce a bushe, 'yan uwa. Babu wani arziki a ciki. Ƙasashen masu arziki su Russie ne, su can gefen Ukraine, sai kuma can Europe wanda ba su kula da ita, su Kazakhstan da sauransu, su suke da gas da uranium da sauransu. Europe wanda ta damu mutane, France, Allemagne, wasu Angleterre, Belgique, Italy, Swiss, wane ne, ba su da wani arzikin kirki. Ci gaban dukka da kuka gani, technologyn su, resources kin yawancinta daga Afirka suke ɗauka. Ba su iya rayuwa su ci gaba da wannan dominance kin na duniya da control kin duniya in ba da resource Africa ba, in ba da Africa ba. African yana iya rayuwa ba kowa. Continent Africa ba abun da ba shi da. Noma, wurin kiwo, wurin noma da kiwo akwai. Matasa akwai, da mu ne farkon rayuwa Afirka, wannan science haka ta nuna, kuma Afirka nan mun hi kowa qualité na aihuwa. Kenan za a yi ta aihuwa baɗin baɗi baɗi baɗi, in shekara dubu nawa za a yi, ɗan Afirka zai ci gaba da aihuwa yana hitawa, contrairement ga sauran wasu Asie, wasu America, wasu Europe. Afirka ita ce avenir kin rayuwa. Afirka ita ce avenir kin ci gaba. Arzikin Afirka shine avenir kin komi da komi. Union European ga sunan sun aiko tawagansu suna ƙaramar murya a Niger. Kawai da mu mutunta kanmu. General Tchiani, Premier Minister Ali Lamine Zeine, membre na SP, membre na gouvernement kinmu, wallahi muna gode muku. Muna gode muku. Mun san da cewa muna wahala, mun san da cewa akwai gyara da ya kamata a yi. Amma in an yi abun kirki ya kamata mu hito mu jinjina. Muna jinjina ma hukumar mu ta Niger, musamman ma Ali Lamine Zeine wanda shine yake zuwa da zawa nan da nan. Harakan diplomasi, harakan siyasa, harakan cooperation duka shine ya ɗauki abun yana zarganiya, yana gaya ma mutane gaskiya. America ta fara dawowa tana ƙaramar murya. Union European sun dawo suna ƙaramar murya. Me ake cewa FMI ta dawo tana ƙaramar murya. CEDEAO in san su ne yau mu koma CEDEAO. Union African barazana ba wata barazana da za su mana. In ka yi riƙe kanka, ka riƙe mutuncinka, za a riƙe ka. Wannan mu ɗauke shi a abu na rayuwanka kai individual, kai da kanka, ko mutum, ko cikin faminka, ko cikin ƙasanka, ko kuma in an baka wani makami ka riƙe, ka yi dan Allah, ka yi adalci, kuma kar ka zub da mutuncin wurin da ka riƙe. Alhamdulillah, Niger za ta ƙara warwarewa in an ci gaba. Mu ci gaba da addu'a 'yan uwa. Mu ci gaba da addu'a. Allah ya gyara zukatan shugabanninmu da masu mulki a cikin Niger duka. Allah ya gyara zukatansu duka, wani abu mara kyau wanda baya kawo ma ƙasa alheri, Allah ya gyara shi daga cikin zukatansu, daga cikin kuma ayyukansu. Duk kuma wani munafiki, duk wani maƙiyin ƙasa, duk wani azzalumin ƙasa, duk wani mai neman cutar ɗan Niger ko Niger ko satan arzikin Niger, Allah ya tona mishi asiri, Allah ya tozarta shi. Alhamdulillah, Niger gaba insha Allah. Allah ya sa mu dace.